Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soyayya na zamani da na gargajiya? Shin ɗan uwana ko ‘yar uwata, kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haɗuwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Novel, Hausa Music, waƙoƙin biga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu ƙwaƙwalwa da sauransu, duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.
Ana lazumi ka ce za ka bashi kuɗi a hanya bai ansa ba. Ko wanda zai baka haushi dan ya yaudari jama'a, kuma yana fajen tarbi yake ansawa. Ban gane ba. To ya labarin Alhaji Awolu, ga tarbi kuma yana fada kwas kwas. Da wani baki yake tasbihi, da wani baki yake tambayar labarin Alhaji Awolu? Abin ya zama shegantaka ko bai zama shegantaka? A al-istidadu lil maut qabla nuzulil maut. Wannan su ne alamomin da ake gane hasken imani ya shiga zuciyar ɗan adam, ƙirjin ɗan adam ya buɗu, ya ƙara faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana yana kwance a gindin ɗakin Ka'aba tsakanin mai bacci da wanda yake farke. Ya ce sai na ji ana magana, mala'iku ne ke magana, suna cewa ahadu salasati, ɗayan ukun nan shine. Kenan suna nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suka tada ni, ya ce suka aini wato buɗe kirjina, fa shuriha sadri ila makani kaza. Manzon Allah yana nuna wa sahabbai yadda aka fasa kirjinsa har zuwa inda aka fasa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace suka ciro zuciyata, ya ce sai suka ɗauko wato wata ƴar ƙaramar buta kamar butar shayi, amma ta zinariya ce, ruwan Zamzam ne a ciki. Suka cire rabon shedan daga cikin zuciyar, sannan suka wanke zuciyar da wannan ruwa na Zamzam. Manzon Allah yake summa hushiya imanan wa hikmatan summa uidat makan. Manzon Allah ya ce sai aka cika zuciyar da imani da hikima, sannan aka mai da zuciyar inda take, aka sake yin sajari, aka ɗinke. Manzon Allah ya sake tashi. Shi yasa zuciyar manzon Allah babu rabon shedan a ciki, a wanke take tas. Shi yasa duk duniya ba mai haƙurinsa, duk duniya, saboda an wanke mai, an wanke zuciyar. Duk duniya ba mai tausayinsa, saboda an wanke mai zuciya. Duk duniya ba mai gaskiyarsa, saboda an wanke mai zuciya. Duk duniya ba mai cika alƙawarinsa, saboda an wanke zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah zai ɗora masa nauyin tarbiyyar duniya gaba ɗaya a daidai lokacin da duniya ta rikice gaba ɗaya. Malamai suka ce wannan ayar da gaskiya abin da take ishara, tana ishara zuwa ga wannan wanke zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akai. To wai sai irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Anas dan Malik ya ce na rayu ina yau manzon Allah shekara 20 yana yau Annabi Muhammad hidima shekara 20. Yace tsawon shekara 20 ɗin nan bai taba ce mun dan me yasa ka aikata kaza ba. Shekara 20 bai taba cewa dan me kai kaza ba. Faɗa min mutumin da yake da yaro a garin Gombe da suka shekara 3 bai taba cewa yaron dan me kai kaza ba. Aisha radiyallahu anha tace ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aman qattu. A kawo Annabi abinci ma ya ce gishiri yayi yawa, ko barkono yayi yawa, ko ya aka miyar taku ta ruwa, ko ya aka yi kaza, yayi complain akan abincin Annabi bai taba. Ya kuke gane abincin ya masa ko bai masa ba? Tace inishtahahu akala, idan abincin ya masa daɗi sai ya zo na cika cikinsa, idan bai masa daɗi ba sai ya ci kaɗan ya ce alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Da ganin yadda ya ci kaɗan da wannan za mu ƙoƙarin mu gano menene matsalar, gishiri ne yawa ko menene, ina aka samu matsala, mu yi ƙoƙarin gyarawa. Amma shi da kansa ya ce an samu matsala bai taɓa faɗa ba. Kai ba akan ruwan buta ma taɓa bala'i, wai buta sai daga yanzu babu ruwa, ya ce inna lillahi billahi allazi Da kuke gani na nan gurin. Wai zai zama a rami ya tsalle faɗo kan matar. Wai saboda ba zuwa ruwa buta. Ba nan zai baka haushi ba, kullum tana zubawa bai taɓa cewa Allah ya mata albarka. Daidai rana ɗaya bai taɓa cewa Talatu Allah ya miki albarka ba. Butar nan ta kullum da ruwa. Wai yau da babu ruwa watakila yara ne lura da su ya jawo haka, watakila ƙoƙarin tattalin masa abinci ya jawo haka, watakila wajen hidimarsa ce ba a samu damar zuwa ruwan ba, amma shi kadai wai zai iya zama a rami tsalle fada kan. Kaga mutum yana yawan mace tsawa yana ka sanar ta kare, sai ya fito wajen ɗan da kurkuri ya daki kirjinsa ya ce Allah ya isa. Amma ya yi mata bala'i a cikin gida. Shi yasa ya fi kowa daɗin zama, ya fi kowa daɗin hulɗa. Shi yasa waɗanda suke kusa da shi suka fi kowa ƙaunar shi. Yadda ake gane mutumin kirki, a ga waɗanda suka fi kusa da kai sun fi kowa san ka a duniya. Duk wanda ya matso kusa da kai sai a ga ya fi kowa ƙaunar ka. Yadda ake gane mutumin banza, a ji duk na kusa da kai suna complain a kanka. A ce ya Alhaji, kowa ce Alhaji kan sai haƙuri. Ya Alhaji, a ce Alhaji ai bala'i ya kare kai dai Allah ya. Ƴaƴansa aka ce ya Alhaji, ya baban nan naku, su ce wallahi mu dai Allah ya haɗa mu da wani irin baba. Mata an ce ya mai gidan, su ce to kowa dai suna takatsantsan. Wallahi an aka zo rubuta sunan ƴan wuta ka sa sunan ka ba sai an tambaye ka. Yadda ake gane mutumin kirki, a samu ƴaƴansa sun fi kowa ƙaunar shi a duniya, matansa sun fi kowa ƙaunar shi a duniya, yaransa masu masa hidima sun fi kowa san shi, abokansa da ke kewaye da shi ke hulɗa da shi sun fi kowa ƙaunar shi. Duk wanda ya zo kusa da shi, in daga nesa kana jin haushinsa, da ka matso kusa da shi sai ka ji kana son sa. Wannan shi ake ce mutumin kirki. Ba inuwar giginya wai na shi, ai giginya da ƙarshe dama wuta ake banka, wuta take sha. Ci gaba da zama inuwar giginya. Wai duk wanda yake nesa da shi, akwai wanda fa duk wanda ka ji ya yaba shi bai zo kusa da shi ba. Da ka zo kusa da shi sai ka samu a rukunan sakarai da sharuɗan su da shashasha ma wanda bai cika ba. Ba da haka ake gane mutumin kirki ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa haƙuri da juriya da kurakurai da rashin hankali irin na 'yan ƙauye da jahilai, babu wanda bai ɗauka. Akwai wanda ya zuwa wajen manzon Allah, kullum annabi ya ci. Kawai ya sha ƙauyen manzon Allah. Aka yi rashin za kuma annabi ya sa wata riga mai tauri da ba za ta yage ba balle ya samu sassauci. Sai da ya shaci a wuyan manzon Allah. Sahabbai suka taso za su rufe shi da duka, annabi ya dakatar da su. Ta haka. To sake mu wuya mana, ba sai ka riƙe mu wuya tukuna sannan. Sai to sannan ya saki. Annabi ya ce a ji a ɗebo raƙunan ma da shanu da awaki a bashi. Cewa ke kar ku yanke masa fitsarinsa. Shi annabi da motsa kar a yanke wa mutumin fitsarinsa shi da wannan annabi. Ga sahabbai da biyayya, kowa ya taka burki yana haki shi kadai. Ga aikin ya samu amma in aka yanke masa fitsarin zai cutar da shi, yanzu an samu matsala nawa. Sannan yayin da aka zo wannan na malinsa, wannan na dungure da shi, in da fitsarin wuri ɗaya ke sauka, yanzu fitsarin ina da ina zai cillu. Kaga ai wai za ta ayyana ta jasa to wai musula mahalluha. Aka ce wai yanzu ta basat, ai kaga da ayyana ta basat ta tabbata. Duk sharri idan ta basat wanda bai shigo a nan ba. Babban hidimarsa. La tuzrimuhu, kar ku yanke masa fitsarinsa. Sahabbai duk suka tsaya. Mutum ya ga fitsarinsa a cikin natsuwa ya daura wandonsa. Annabi ya ce zo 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 na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle shi cikin fara'a. Ya ce ai nan masallaci wuri ne mai tsarki, ba a fitsari. In ana darasi aka mutum ya ji fitsari to sai ya fita waje ya je. Amma nan wurin da ake bautawa Allah ne, cikin bautar Allah kuma sai wurin da yake da tsarki inda ake ganawa da Ubangiji. Ba kawai ce to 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 ai ni ban sani ba, zuwa na farko kenan. Annabi ce to shi kenan wannan ta wuce, a ɗauki mataki nan gaba. Allah ya kiyaye. Ai kuwa da ya hau doki raƙuminsa mutane sun ji addu'a. Da ya fita waje ya hau raƙumi ya kalli sahabbai, da zai addu'a da ƙarfi yayi domin kowa ya zagin kasuwa ya san da wani yana so saƙon ya isa kunnen wa'anda yake so isa. Ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya ce ya Allah ka ji kanmu da ni da Muhammadu mu biyu kawai, banda mu biyu ya Allah kar ka ji kan kowa, kowa ga yadda zaka yi. Ai sako ya aika. Su sun san saƙon. Manzo Allah da ya ji shi ya dariya, ya ce laqad hajjarta wasi'a. Ya ce rahmar Allah nan mai faɗi da yawa a ce daga ni sai kai kadai ya ta mana yawa. Abin da ke da faɗi ka kuma ka takura shi, ka dan buɗa sauran jama'a su shigo mana.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yafi kowa haƙuri. Akwai wanda ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa. Kun san me yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai yake cewa ya Muhammad, hazal mal laysa maluk wala malu abik. Yace ya kai Muhammadu, dukiyar nan da ke baitul mali ba kuɗinka ba ne, ba kuɗin babanka ba ne. Kai ka jo ta bakar magana. Ba kuɗinka ba ne, ba na babanka ba ne, ba na haƙƙi na in ƙara gaba. Nan take sahabbai hankalinsu ya tashi. Ɗaya daga cikin zara takobi ya ce dani adribu unuqahu ya rasulullah. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni dama in sare masa kai. Ba ni dama in sare masa kai. Ah, manzan Allah ya ce a kallu baini wa
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin ɗan uwana ko ‘yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haɗuwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV. Domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya, kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Novel, Hausa Music, waƙoƙin biga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu ƙwaƙwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.